Mu hango wani kura ne da ke ƙoƙarin ya mamaye gona mai ci yanzu, shi yasa na hito domin saƙon nan ya isa ga mai girma gona, ya yi taka tsantsan da wani duk wani na hannun daman Atiku, wallahi baya son shi. Kuma na sake nanata, ba sa son shi, son suke idan lokaci ya yi ma a hana shi samun tikiti na sake zaɓen tsayawa wani zaɓe da ke tafi. Sunana Ɗantani Dio Zuru, kuma ni mutumin Zuru ne ke cikin jihar Kebbi.
Me ke tafe da kai a wannan fili na siyasa?
Na shigo wannan fili ne domin in yi kira mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma ƙauren Gwandu Dr. Comrade Nasiru, domin in ja hankalin shi bisa ga wasu da na ga sun haƙa rami suna so su jefa shi cikin wannan rami. Na ce to bari in kira da babban murya in kuma yau in bai sani ba yau ya sani cewa tsohon gwamnan da ya gada yana na yana mishi haƙon rami domin ya jefa shi a cikin wannan rami. Babu soyayya, babu makauna tsakanin su.
To kai ta yaya ka fahimci cewa tsohon gwamnan jihar Kebbi yana yi wa ƙauren Gwandu zagon ƙasa?
Ta inda na fahimta shine akwai lokacin da aka zo aka ƙirƙira Tinubu Ƙauren Gwandu Movement, wanda wani mai kishin jam'iyyar APC kuma ɗan jihar Kebbi ya nuna cewa ga nashi gudunmawa da zai bayar a ƙashin kansa. To waɗannan da suka ga tahiyar ba tasu bace kuma suna da wata manufa, sai suka yi bi hanyoyin da za su bi domin shi gona ya rusa wannan tafiyar. Kuma wanda ya rusa, aka zo ana rusa wannan ba a daɗe ba, suka zo ya zo ya ce mu mai girma gona su dattawan arewa ba su riga sun zartar da hukuncin gonan wanda za su zaɓa ba. Daga baya suka zo suka kirkiro wata ƙungiya wai 9/11, wanda ina bona ciki, sakataren gwamnati na ciki, Ibrahim Bagudu na ciki, Bello Kaoji na ciki, AI Suru na ciki, Usman Tugga na ciki, shugaban jam'iyya na jiha Kana Zuru yana ciki, Cika Muzaga yana ciki, Amiru AG kenan na state, wato accountant general. Wa'annan mutanen duk suna kewaye da gwamna ne ba dan Allah ba, sun zo ne domin su tarwatsa mulkin shi. Domin ina kira ne da babban murya domin gwamna ya gane cewa wa'annan da na ambata suke zagaye da shi wallahi ba su tare da shi.
Wannan wasu za su ce wannan ƙage ne kawai da kuma zargi irin na siyasa da ake yi.
Ba zargi ba ne kuma ba ƙage ba ne, ina da hujjoji shine zan gaya maka. Da suka kira suka ce za su yi taron 11/9 ko 9/11 ne wanda suka kirkiro, suka zo suka ce wai Ƙauren Gwandu zalla kawai, wato babu Tinubu kenan. Suka zo ranar da suka so su a kaddamar da wannan, aka bi stadium da hoton ƙaura kawai babu na Tinubu. Shi da yake ya kinsa makircin daga Abuja, sai ya gayyaci Falake da ya je tunanin shi su je su ga kawai abin da ya shirya musu cewa gwamna baya yin Tinubu, su je su gani. To da suka je gwamna ya samu labari, shi gwamna ya sani da nike magana, gwamna ya san da maganar da nike yi. Ko da suka gwamna ya je da tsakar dare sai ya ga hotuna nashi ne kawai babu na Tinubu. Cikin daren ya umurci printer su yi ta printing hoton shi da Tinubu. Ko da sahiya ta yi sai rawa ta koma ta canza da kiɗa. To saboda haka ba masoyan shi ba ne, shi ya sani, kuma shi ba kowan kowa ba ne. Ya yi gwamna shekara 8, mu mun sani, mu 'yan jihar Kebbi mu muka yi tallan shi, ba abin da ya yi a Kebbi. Daga ƙarshe ma akwai ayyukan da ake tunani yake tunani ya yi an biya waɗanda ba a yi ba, mun sani. To wannan somantaɓi ne, akwai lokacin abubuwa da dama waɗanda suke ƙasa. Duk yasa na ce to bari in jawo hankalin gona, idan ma bai sani ba ya sani cewa tsohon gonan da ya gada baya tare da shi kuma baya nuhin shi da alheri. Saboda ka in zai kama kanshi ya kama kanshi, waɗannan da na lissafa ma mutum tara suna zagaye da shi ne kawai domin su haƙa mai rami ya faɗa. Amma shi ma shaida dun ya gani, kuma in ya ji maganar da na faɗa ina ƙara jaddada mishi ne ya kiyaye su, ya nemi abokan tahiya na ƙwarai. Ni ba na sai na zaɓan mai abokan da zai tahiya ba, shi ya san waɗanda ya kamata ya dace ya riƙa su jagoranci al'amarin jihar Kebbi tare da shi. Kamar misali ni da na fito da yankin Zuru, wallahi ya yi mana abin da 19 na arziki, kuma ba zan taɓa manta da shi ba. Akwai hanyar da ta tashi daga Koko zuwa Zuru wanda shekara aru aru muna ta neman wanda zai muna. Ya zo yanzu aikin nan Yana kan tafiya, ana aiki mai kyau. Akwai hanyar da ta tashi daga Maga zuwa Riba, wanda shi mai girma gona Atiku ba wahalar da ba mu yi ba, ni da ke magana da shi ya sani ɗayan ba ido da ido, ba abin da ba mu yi mishi ba domin mu kare mutunci da martabar shi a wannan lokacin. Amma da yake ya butulce ma al'ummar Zuru, ba abin da ya mana. To saboda haka mun hango wani kura ne da ke ƙoƙarin ya mamaye gona mai ci yanzu, shi yasa na hito domin saƙon nan ya isa ga mai girma gona, ya yi taka tsantsan da wani duk wani na hannun dama Atiku, wallahi baya son shi. Kuma na sake nanatawa, ba sa son shi, son suke idan lokaci yayi ma a hana shi samun tikiti na sake zaɓen tsayawa wani zaɓe da ke tafe.
Wani zai ce wasu idan suka ji wannan bayanin naka za su ga kaman ka zo ne domin kare muradinka don neman wani mukami a gurin shi mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu.
To wallahi da nake gaya maka, ka dai san ɗan siyasa ne, na yi taɓa takarar ciyaman na Zuru Local Government, wallahi Ƙaura bai san ni ido da ido ba, kuma ban taɓa zuwa neman wani alfarma ba. Gaskiya ce kawai ta kama in faɗi, kuma wallahi zan faɗi. Ni Ƙaura bai san ni ba, wani nashi ma bai san ni ba, kuma ban ma so ya san ni, amma gaskiya ce, domin mu ne za mu hito mu yi ma kanmu yaƙi, mu yi ma kanmu faɗa, mu nemi waɗanda ke son mu tsakani da Allah. Idan muka ga wanda ke son mu tsakani da Allah, wallahi za mu bi shi tsakani da Allah. Wallahi Ƙaura bai san ni ba, kuma ni ban ma so ya sani, amma ina kira ne da shi domin ya san maƙarƙashiyar da tsohon gwamna ke mishi.